Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage kashi na 42. Sultan ya sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya a hankali ya ce, "Na gode Abi, Allah ya saka da alkhairi." Abi ya murmushi kawai, tabbas wata natsuwa ta sake ratsa zuciyarsa da kwanciyar hankali. Haka kuma zai sake zage damtse wajen bin yaran da addu'a. Zai bi su da addu'ar fatan alkhairi duniya da kiyama. Shi fa da aka ce Sultan ne ya ƙaraso, sai da ya tsorata, kar a ji wani tashin hankali ne ya faru. Sultan na duba lokaci ya miƙe a tausashe ya ce, "Abi, zan koma." Abi da ya miƙe shi ma ya ce, "Mu je, ni ma ai fadar zan je. Maman su, maman su, kina ina?" Ummi ta fito tana amsawa, fuskar ta yalwace da murmushi. Abi ya ce, "Zan je in dawo. Yauwa, ba ni takardar odan nan da aka yi ta shagon kayan kicin ɗin yarinyar nan, in je in gama clearing ɗin komai." Kai Najiba, wai ka san rabanta da ta bi ta kan shagunan nan an kusan wata? Ko kira ba ta yi balle ta leƙa. Dama leƙawar ne ma take gagara don ba leƙawa take yi ba. Ya ɗan murmushi a tausashe ya ce, "Abin ne ya mata yawa Abi, za ta leƙa a hankali insha Allah. Shi yasa ma ai ta raba muku kiɗan kai da Ummi da Ɗayyabu." Ummi ta yar dariya ta ce, "Wai abu ya mata yawa, matarka dai sai ta sha bulala idan ta yi wasa don ba ta jin magana." Murmushi yana sadda kai. Kafin su fice, Ummi na bin su da addu'a. Da mota ɗaya jal suka zo dama, kuma motar ma irin mai bada sawun nan ce, don ko rawanin da ke fuskarsa sauƙa ne. Shi ma ya ɗora ne kawai dan dare ne, dan dare bai gama rufawa ba, saboda madubin motar irin mai baƙi siɗik ɗin nan ne. Ba za a iya gano wanda ke cikin motar ba in ba yarda mutum ya yi a gansa ɗin nan ba ta hanyar sauke maduban. Abi ya shige gaba yana duba takardun nan, sanyi kuwa na ratsa jikinsa da ƙamshin da motar ke ɗauke da shi. A haka amintaccensa ya ja suka ɗauki hanyar fada. Ta baya suka shige, kuma sun ma shiga sai suka ɗaura alwala saboda sallah. Bayan sun fito daga masallaci, shi Abi sai ya zauna tare da su Malami suna ɗan tattaunawa. Shi kuwa sai ya shige a cikin ɗan hanzari. Ya shirya ya fito ya nufi ɓangaren Ami. A ɓangaren Ami kuwa, tunda ta shirya take duban Najiba da ke jan ƙafa, har sai da ta zaro mata ido sannan ta je ta shirya ta ɗoro ƙaton hijabinta da niƙab ɗinta da sissafarta. Bayan ta sake bin jikinta da turaruka kamar za ta yi wa kanta wanka da su. Tana ta duban wayarta, sai dai ganin bai kiraye ta ba, sai kawai ta share ta bar wayar a nan, ta fito da nufin su yi tafiyar su kawai da Amin. Sai dai tana fitowa ta samu abin da ya tsinka mata zuciya sakamakon samun Abi a zaune saman kujera, Ami a zaunen ita ma, sai dai shi Sultan da bata san shigowarsa ba. Yana duƙe dab da ƙafafuwan Ami, kansa a ƙasa ya dafa ƙafafuwan nata. A tsorace ta ɗan ja baya, ƙirjinta na wata irin dukawa, sannan ta saurara. Abi a tausashe ya ce, "Ki yi haƙuri ƙanwata, kin ji? In dai ba kin san kina da wata hujjar da ta wuce dan kawai sun samu 'yar matsala a tsakaninsu ba ne, to ina neman alfarmar a yi haƙuri a bar su su yi tafiyar su ɓangaren su, su rayu da juna. Kuskuren da ba a so wanda za a yi ne kuma a nuna akan hanyar daidai ake. Babu wanda ya isa ya ce ba haka ba ne. Ina ganin a duba a yi haƙurin haka nan. Idan kuwa da wani dalilin da ya sa kike son zaman nasu ya tsaya ne iya nan, please tell me." A tsorace Najiba ta dafe ƙirjinta saboda ita bata taɓa tunanin cewar wani dalili ne zai sa Ami ta ce kar su rayu da juna da ya wuce fushin da take yi da abin da ya faru. Sai dai yanzu Abi ya ɗaga mata hankali ainun da maganar nan ta fito daga bakinsa. A hankali Sultan ya ɗago idanuwansa da suke hargitse. A hankali ya kalli fuskar Ami ya ce, "Ami, please, I beg you, I'm so sorry. Ami, I love your daughter. Please Ami, ki yafe min abin da na yi. Insha Allahu zan kiyaye. Please Ami." Ya ƙara shi yana ɗan raɓar kansa da ƙafarta. Ami ta sauke ajiyar zuciya a hankali ta ce, "To ita ai saki take so saboda irin yadda kake abubuwanka kai saki. Wannan yaron, wai ka gane dalilin da ya sa matarka ta yi fushin kuwa? Ko kuma ka ɗauki hakan sama-sama irin yadda wasu mazan ke cewa mace kuwa har sai an yi mata wani abu take haushi? Mace kuwa har wani abin faɗa gare ta? Wai macen? Ai ba ta da wata isa a duniya sama da ta yi biyayya wa abin da aka ɗora ta ko menene. Faɗa min, ka fahimta?" A hankali ya gyaɗa kansa a tausashe ya ce, "Ni na fahimta Ami. Tana fushi ne saboda irin yadda da an faɗa min wani abu da ya shafe ta na ɓacin rai nake hawa sama ba tare da bincike ko ɓata damar kare kanta ba, sai in yarda da maganar da wani ya faɗa in yi ta ɗaga mata hankali. Ami, ina yin haka ne don a tunanina ita ce za ta ɗauki kowane irin halina. Ita ce kaɗai tafi kusanci da ƙirjina. Ita ce tafi gane yarena ko da ban buɗe baki na faɗa ba.
A tunanina, a cikin launin faɗana za ta iya gware kalaman rarrashina. A tunanina za ta iya gane yanayin ƙaƙa na kayi a cikin furucina. Ami likitan ta ce tana da damar yi min bayanin abin da yake damunta idan ta ga kamar abin zai ɗaga muku hankali. A haka na ɗauki lamarin, shi ya sanya a lokacin da ta min bayanin ma sai na yarda har hankalina ya tashi. Ya ɗan saurara ya dubi Abi a hankali ya ce, Abi, kai ka san menene hukuncin zubar da ciki ko? Ba hukunci ba ne na barin mace a gidanta a tsarin masarautarmu. Bayan horo mai tsanani na kurkuku za a sallama mace ne. A hankali ya dubi Ami ya ce, but a can ƙasan zuciyata na kasa. Tunda na baro asibiti barci ya gagare ni, balle da na je wajen Nadiya ta idasa tabbatar min cewa eh, suna shan abin da na hana su sha ɗin. Sai na ji tamkar ƙirjina zai fashe don tashin hankali. Ami, na zata za ki fi kowa gane abin da ya faru. Ya sauke ajiyar zuciya ya kai sau biyu sannan ya ɗora da faɗin, kuma da na tarbe ta da magana sai ranta ya ɓaci. Abin da ya ƙara dagula mana lamarin kenan, saboda ita ma dole ranta zai ɓaci. Ya za a yi ni da ya dace a ce na fi kowa sanin matata, ni ce nan zan yarda da maganar ta zubar da cikin da muka fi kowa burin samu? A hankali ya lumshe idanuwansa don sassautawa kansa tashin hankali ya ce, idan abu ya zo a haɗan nan, Allah ne ke kawo sauƙinsa. Ni abu ɗaya na yi jira ta buɗe baki ta ce ta yarda ta zubar, ta bani haƙuri haka shikenan. Ita kuma ta gama gane cewar idan a wannan karan ma ta amshi laifin da bata aikata ba, ta gina wa kanta ramin da zai zamo mata matsala, saboda da wahala in kuma yarda da ita a duk wani abin da ya shafi lafiyarta ko ta yaranmu, kamar yadda malami ya kwatanta min. Ya sake duban Abi a hankali ya ce, shi yasa na so a ce an bani dama na hukunta likitar nan yadda ya dace, ta yadda gobe idan wani ya tuna abin da ya faru zai ja baya da nufin shiga hurumin cikin gidana. Ami ta murmushi a tausashe ta ce, ba haka ba ne ba, zai sa a kiyaye gidanka, Abba Muhammad. Abin da zai sa a kiyaye gidanka, kai ne zaka rufe wannan ƙofar, ba wai likita can ba. Ko ni nan idan na zamo mai fitina da kawo maka sukar matarka akan rashin gaskiya da son tayar da fitina, sai dai ka saurare ni don baka da yadda za ka yi da ni, ka yi murmushi kawai ka bani haƙuri. Amma kaga duk wani na waje ba shi da damar kawo maka haɗa kaya za ka yi da gidanka. Babu mai wannan ikon. Idan ba haka ba kuwa za ka rinƙa haɗuwa da ɓacin rai irin wannan. In ya zamo wani ne zai faɗa maka laifin matarka ka yadda, za a haddasa maka fitina ne a barka da ita fa. Kansa a ƙasa yana sauraron Ami. Ami ta ɗora da faɗin, kaga, zan faɗa a gaban babanka. Ni gaskiya ban baka ita don ta zama ita ce wacce zaka kashe ka ba ma wasu damar jin daɗin ka ba. Eh ƙwarai, ita ce wacce za ta dube ka, amma kuma ba abin da yake gaggawar taɓa mu, babu abin da yake gaggawar taɓa mu mata ba, saboda barkaji in dire maka maganar nan gabaki ɗayanta. Idan kana yi mata irin haka za ta ga to ita fa kenan ita ma ba mutum ba ce, kenan ka fi son ‘yar uwarta a kanta, kenan ka fi yarda da maganar wacce ba komai ɗinka ba a kan tata, kenan tsabar rashin so da tsana ce za su saka ba ta da wani fada a ji a gaban naka. Kenan duk wahalar da take yi don ta burge ka, don ta gyara zamanta na aure da kai, duk a banza suke tafiya, saboda abu kaɗan na iya sakawa ka wulaƙanta ta a gaban duk wani wanda ya kama. Irin wannan abun kuwa na sakawa mu tsani zama da mutum ko wane ne. Wallahi ku duk tsananin son da muke masa sai mu haƙura da shi. Please, ka saka wannan a ƙwaƙwalwarka. Sultan ya ɗaga kansa, bayanan na shiga kansa, suna nan suna zaunawa da kyau da kyau. Ami ta ɗan yi shiru kafin ta ce, sai maganar maganin gyara. Najiba ta ɗan leko a ranta ta ayyana, na shiga uku. Ami ta ce, wannan yaron ina so ka gane cewar gyaran nan ba illa ba ne. Akwai wanda mace mai juna biyu ma za ta iya amfani da shi, balle kuma in ba ta da komai. Amma idan har ka ce za ka yi tsaye a kansu ka hana su gyara jikinsu, matsala ce gagaruma, saboda ita macen da take haihuwa take rayuwa a gidan mijinta, dole sai ana yi ana gyara wasu abubuwan don a ci gaba da samun fahimtar juna a tsakani. Ka fahimta? Abi ya girgiza kai a ransa ya ce, to ai shi kenan, shi damuwarsa kenan. Allah sarki, shi ma zai nemi na gyaran gaba zai nemi na gyaran gaba gaba in dai yana so ya ci gaba da ɗaga murya a yi gaggawar dukawa a ɗakinsa. Yau da gobe ne ai. Allah na tuba, ni da uwar yara ke dakatawa ta gurmaza min in kafa kai.
To yaya za mu yi da ranmu? Tunda dai ai an ɗiga lamarin a rai, dole an taya. Idan an taya kuwa a yaba, shi ya fi alkhairi. Allah dai ya bada lafiya kawai. A tausashe Sultan ya ce, Ami, to ba an ce yana haifar da kansa ba? An ce yana zubar da ciki, yana haifar da ciwon ƙoda. An ce ma idan mace ta saba amfani da su, wai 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 ba za ta iya wata mu'amala ba sai da su. To in shekaru suka ja fa, Ami? Abi ya tallaɓe haɓa a ransa ya sake ayyana, ga abin faɗe babu halin in baje masa komai. Kai, inna lillahi, yaron nan baka san duniyar daɗin kenan ba. To wani lokacin in ba kanshi in ba ƙanshi ƙanshi danshi danshi matsewar kam ba a gayan tuwo aka baka ba. In aka kai shekarun da ba za a amfana da abin ba kuwa, ai shi kenan an sha daɗi a baya. Ni daga nan ma sai na samo wa uwar yara ƙashin raƙumin da ake iya dakawa na je mata da shi, dan na ga ta sayi zumar da turaren sanwa da turaren salwa. Lemun tsamin kuwa dama ba ta rabo da shi. In je mata da su mu haɗe haɗin mu zartar da yadda aka ce. Wannan abu da ba lada ma da mun yi mu kam, balle da lada. Allah ya sa ladarsa ya kai mu aljanna. Ami kuwa duk yadda take jin kunya sai da ta matsar gefe ta fuskance shi. Ta yi masa dogon bayanin da ya gamsar da shi, ta ɗora da faɗin abin da ba a so ya zama mace duk garin da ta gani ta siyarwa, ta dira, ta siya kuma ta sha ba tare da sanin menene ba. Bayan wannan ba a so ya zamo ta mayar da shi kullum kuma abin da dole sai da shi zata abin da dai kullum sai ta sha, ka fahimta? An fi so mace ta yawaita amfani da fruit da su fig ɗin nan. Sannan kaga su miski ɗin nan su kaɗai sun wadatar. Amma kuma zamani na tafe da ilimi kala-kala. Abin da ba a so a ringa amfani da abu mai ɗacin tsiya ko makamancinsa. Ba a son irin haka. Please, ka dai sake bincike da mai ilimin abin sosai, za ka fi fahimta. Bari in kirawo ta ku tafi a mata awon ko sai kun fito daga masallaci. Na ga lokacin sallar kamar ya kusa. Da sauri Najiba ta yi ciki tana kwaso shoki haɗi da sakarwa Abdallah rankwashi kaɗan a gefen kai. Tana sake dungure kanta ce, "Yaro kauce, kauce in shige." Yayi dariya yana ganin yadda take dariya. Ya bi bayan ta dan rabansa da ganin haka sun jima ai. Abi kuwa a falo ya wani gyaɗa kai bayan Ami ta tashi ya sake kallon Sultan ya ce, "Tashi ka haye sama, kar yarinyar nan ta same ka a ƙasa a zaune saboda ita. Kai yanzu kai da zaka jure ka cire kai in ba da umarnin a baka matarka shine ka wani zube kake ba da haƙuri. Salon gobe ma a maka iko da matarka sai kana cire kai kana jurewa kana haɗe fuska fa. Idan ba haka ba matan nan sai su saka mutum a wani hali. Kuma maganar maganin matan nan da na maza da ni za mu yi ta." Sultan Shahid ya dubi Abi da sauri sai kuma ya kalli wajen TV a ransa yana ayyana inna lillahi. Ana ta sakayawa shi Abi ya faɗi abinsa kai tsaye. Kai, ina ka yi maganan nan da wa kuma? Ma'a za mu yi abinmu da Biba kawai. Duk abin da ta kwatanta min zan fi ganewa sosai da sosai. Amma kaina a ƙasa za mu yi magana in gane me. Kuma ni zan yi wa Ami garet ta bani ita. Mu je mu dawo a hana ta bi na ɗakin mu a kashe ni? A'a gaskiya. A wajen da ake iya kokowa ake jan faɗa. Ni a bani matata ma yi sallar a hanya. Suna ɗan zazzantawa aka fara kiran sallah sai kawai suka wuce masallaci. Ami kuwa na zuwa ta samu Najibar saman sallaya tana zaune. Abdallah kuwa yana buga game da wayarta. Bayan ta dube shi yana yi mata sannu ta ce, "Tashi ka je masallaci yanzu za a kira." Miƙewa ya ajiye wayar ya wuce ɗakin su don ya ja ɗan uwansa su fita. Zaunawa Ami ta tana duban Najiba wacce ta ce, "Ami, ai sai mun yi sallah za mu fita ko? Na ga ita ma ba ta zuwa da wuri ba asibitin." Ami ta zauna da kyau tana faɗin, "A'a, ai tana can tana jiran mu ma tunda ta san da zuwa." Najiba a ranta ta ayyana, na shiga uku, Ami za ta kai nan? Ami ta ɗora da faɗin, "Zo nan dota." Najiba ta tashi ta ƙarasa ta zauna dab da Ami. Ami a tausashe ta ce, "Kina jina? Ina so in sake miki nasiha saboda Allah kaɗai ya san ko zan kai gobe ko ba zan kai ba. Ina so in san cewa na bar baya mai kyau ko da bana nan. Halan kuwa hakan kuwa ba zai samu ba sai an samu jigo na kirki." Jikin Najiba ya yi mugun yin sanyi tana kallon Ami. Wai me yasa iyayenmu magana ɗaya biyu sai sun sako mutuwa ne? Gabaki ɗaya daga Ɗaga mata hankali ake yi in ana yi mata nasiha haɗe da maganar mutuwa, sai ta ga kamar wasiya ake barin mata. A tausashe Ami ta ce, jigon gidan aure kuwa shine mace ta gari, mace mai haƙuri, mace mai tarbiyya, a ce mace mai tattali, mace kuma mai ibada, mace mai tsoron Allah. Najiba, dole za ki rinƙa ganin wasu abubuwan da ba su maki ba. Dole yau da gobe za ki rinƙa haɗuwa da wasu abubuwan da za su ɗaga miki hankali. Amma idan kin jure, kin yi haƙuri, kin yi addu'a, kina zaune Allah zai maki yaƙin duk wani abu mai son yaƙar ki. Kuma mutum ya ji kunya, kin fahimta? Ban ce ki ɗauki wulaƙancin rayuwa ta miji ko ta abokiyar zama ba. Ban ce ki zama wacce kowa ya kwaso shararsa a kan ki zai zuba. Amma kuma ina horarki da haƙuri. Idan har kika zamo mai haƙuri da kawar da kai, za ki fi kowa jin daɗin zaman duniya har ki bar duniyar. Ammi ta ɗan sassauta tana duban ta ce, duk rantsi kuma. Idan kika fita daga ɗakin ki, ki tabbatar kin nufo inda nake ko kuma kin nufi inda ‘yar uwata take, to ki je wajen ‘yan uwanki. Ba ki da wani gata a cikin duniya sama da mu, kuma insha Allah har rai yayi halinsa, mu iyayenki, mu iyayenku za mu tsaya muku.